الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. يو 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 10 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihin ya inganta, shekara ta 2023. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da hukuntawansa da ƙaddarawansa ya sake ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a daidai wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba da isha'i, wato daren Alhamis. Muna roƙon Allah, kamar yadda Allah ya tara mu a wannan guri mai albarka, ya mana arzikin haɗuwa haka nan a cikin gidan aljanna, kuma aljannan Firdaus. A daidai wannan lokaci mai albarka, mun saba karanta wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malami a Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan ya yi wa wannan shahararren littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi, malamin sunna, wato al-Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. A ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, muna nan ne a cikin babu ƙaulillahi ta'ala: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malu. Babu yana magana ne kan sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda muka bibiyi bayanai akan abin da ya shafi sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, wadda da mun riga mu yi bayanin a baya. Yanzu dai muna cikin bayani ne kan waɗanda suka inganta. Amma kafin nan, kafin mu ci gaba da karatu, zan ɗaya amfani da minti 3 ko 4 in ja hankali zuwa ga 'yan uwa ɗalibai, cewa 'yan uwa ɗalibai su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, su kuma sanya ikhlasi a cikin ayyukansu, su guji neman suna, su guji neman shahara, su guji neman wato asansu ko kuma aji su. Wannan ko shakka babu yana rusa ayyuka, yana lalata su, yakan sabbaba asara da kuma nadama da kuma taɓewa ta duniya da lahira. Abin da ya sa ne wannan kira, mun zo wani zamani Wanda wannan zamani ne na social media, wanda kowanne yana iya buɗe fejinsa, yana iya buɗe shafinsa, ko da shi ba malami ba ne, to ba mai hana shi, zai faɗi abin da yake so irin yadda yake so, zai kuma aikata abin da yake so sadda ya yi nufin haka ɗin, ba tare da jin shakkan komai ba, ba tare da jin tsoron komai ba. Kusan ta wannan fuskar sai mu ce social media ta so ta zama sharri a daidai wannan guri. To abin da nake jan hankali ɗalibai, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa hanyar ɗalibta ne hanya ne na alkhairi, kuma hanya ne wanda ake sa tsammani wa wanda ya bi ta cewa yana son ne ya sami gidan aljanna, amma kuma samun gidan aljannan zai canza ya koma a sami gidan wuta. Allah ya tsare mu. Abin da ya sa na faɗi wannan shine, da yawa daga cikin abubuwan da ɗalibai suke yi a social media yakan saba wa tarbiyya. Ba ma a social media kawai ba, da yawa daga cikin ɗalibai a wannan zamani sun koma, da yawa, ban ce duka ba, don kar wani ya ji ya ce ina ce dukan ɗalibai, ba zan yi generalizing ba. Duk yadda aka yi a cikin mutane sai ka samu wasu na kirki, sai ka samu wasu kuma suna da matsala. Wasu ɗaliban gaskiya suna da takalidanci da ta'assubanci da malamansu, kuma so da yawa sukan nemi gindin zama a gurin malaminsu don samun wani abu moro-moro na duniya wanda suke ɓamɓara a jikin malamin. Sakamakon haka ba sa yi dakon alkhairi zuwa ga malaman, sai dakon sharri. Da yawa idan ka ga malamai suna samun matsala, wallahi da yawa ɗalibai ne suke haddasawa. Ɗaliban da ke jikin wancan malamin da ɗaliban da ke jikin wancan malamin, kowane ɗalibin shi yana ƙoƙari ne malaminsa ya yarda da shi, ko da ya san abin da yake kawo malamin ba gaskiya ba ne. Malaminsa ya yarda da shi, a jawo shi jiki, a ce shi ne na halin damun malam. Wallahi ka yi asara. Allah ake neman yardarsa, Allah ake neman yardarsa. Malamin ka kaso shi, ka daraja shi, ka martaba shi, ka ƙaunace shi, kar ka cutar da shi, kuma kar ka goyi bayan a cutar da shi, amma kuma kar ka zama muƙallidi a jikinsa. Malamin ka baya kuskure, kai duk abin da malamin ka ya faɗa gaskiya ne. To kaga wannan kawai yana gwada ko dai a ce maka jahili, ko dai a ce maka mai son zuciya, ɗayan biyu ne. In ka ce samsam malaminka baya kuskure, akan haka ka tafi da gaske ba son zuciya ba, to ka zama jahili, baka san me karatu ba. In kuma ka san yadda aka ce ka tafi ka tafiyar da dukkan wani malami da ka sani a duniya, ka karanta a karance, amma ka bari saboda son zuciyanka da kare interest ɗinka ka ci gaba da yawa malami haka, to ka zama mai son zuciya. Kuma Allah ya gaya wa Annabi Dawud alaihi salam, ba Annabi Dawud kawai ba, duk ya shafi kowa da kowa. Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa innal ladhina yudhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah ya ce, ya kai Annabi Dawud, mun sanya ka khalifa a ban ƙasa, ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Allah ya ce kar ka bi son zuciya, domin son zuciya, duk wanda ya bi son zuciya to zai haɗu da bala'i na duniya da lahira. Saboda haka dan Allah ɗalibai, ina jan hankali, mu ji tsoron Allah. Alaƙar da ke tsakaninmu da malamanmu ta zama tsakani da Allah kuma akan gaskiya. Idan malami na ya samu kuskure, to dama ba abin mamaki ba ne, ba shi ne farau ba. Karanta littattafai mana, manya-manyan malaman duniya ba sa samun kuskure. Ka dubi irin su Ibn Kathir, Al-Hafiz Ibn Kathir, Ka dubi tafsirinsa, yana daga cikin manya-manyan tafsiran da ake considering da su a duniya, amma ba a mai gyare-gyare a cikin littafinsa ba, a mai gyare-gyare ta yadda wasu ruwayat na hadisi yakan ɗauko ruwayar Abu Dawud saboda kuskure ba ganganci ba, ya ce ruwayar Imamu Ahmad ne, ko ya ɗauko ruwayar Imamu Ahmad ya ce ruwayar Imamu Bukhari, ko kuma ya ɗauko hadisin Abu Huraira ya ce a hadisin Abu Sa'idin al-Khudri. Kaga duk wannan kuskure ne, kuma likulli alimin hafwa. Yawa, ba wani malami ɗaya zaka ce shi ba zai iya samun zamiya ba, zai iya samun kuskure ba, in dai malami ne. Ta fuskar da'awa zuwa ga Allah zai iya samun kuskure. Annabawan Allah ne kawai suka samu isma wajen abin da ya shafi isar da saƙon Allah, ba sa kuskure. Amma duk girman malamin ka da ka sani yana iya yin daidai, yana kuma iya yin kuskure. Shi yasa su Imamu Abu Hanifa, su Imam Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Imamu Al-Auza'i, kowa daga cikinsu sai ka gana ƙoƙarin barantar da kansa. Ce abin da na faɗa in ya dace da Alƙur'ani da hadisi ko yi riko da shi, in kuma ya saba da Ƙur'ani da hadisi ko ajiye shi, ku ɗauki abin da Ƙur'ani ya zo da shi da kuma abin da hadisi ya zo da shi. Kaga ba son zuciya. Duk wannan aiki ne neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala wadda akwai ikhlasi a cikinsa. To saboda haka duk girman malami da ka sani yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Saboda haka kaji malamin ka zai iya yin kuskure a ranka kuma ka yadda da wannan. Ni ma in ji malami na zai iya yin kuskure a matsayinsa na ɗan adam. Shi kuskuren nasa har ta gurin da'awa ma zai iya samu, har ta gurin karantarwa ma zai iya samu. Amma kuskure na ɗan adam kan har annabawan Allah ma ba su tsira daga wannan ba. In ƙaramin kuskure irin ɗan adam, kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabuna. Wannan hadisi har annabawa sun shigo ciki, ƙaramin kuskure suna iya aikatawa. In kana karanta Alƙur'ani zaka gani Allah yakan cewa annabi afallahu anka, Allah ya ma afuwa, lima azinta lahum, me yasa ka musu izini? Amma Allah ta'ala ya riga ya yafe maka, ya maka afuwa. Ya gode yakan iya yin me? Yakan iya yin ƙaramin kuskure. Kuma Allah ya ce wa annabi wastaghfir li dhanbika walil mu'minin, ka nemi gafara na me? Na zanubanka da mu'minai. Malamai daban-daban sun ta ƙoƙarin tattaunawa su ce a abin nan, amma annabawa sukan iya yin kuskure, amma ƙaramin kuskure ba babba ba. Har ila idan ka dawo ko da hadisi ka dubi addu'a na istiftah, du'a'u istiftahis salah, daga annabi na cewa Allahumma ba'id baini Subhanallah. Karatu sai sati kenan.
Ya kamata a yi wa ni ba raddi gaskiya. Mai zafi.
Mu ma fa ya kamata a mana raddi.
Eh wala.
Ko da ke ana cikin yanayi.
Kuma Allah ya kai mu.
Wannan sai a yi nasiha in ciki.
Na'am?
Ce sai a yi nasiha in ciki.
To, shi wannan sako da na fara isarwa ɗin da ke dama wannan darasi ne da ake wanda live, darasi ne wanda yana shiga gurare da yawa kuma ya shafi yan uwa. Shi sa dama muke so da ya zamana saƙon ya isa haka, saboda da Allah zai iya amfanarwa. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yanzu ne sai mai nasiha yar gida, a madadin mu zauna haka nan, sai mai nasiha yar gida. Kafin daga nan kuma in Allah ya kai mu lokaci na gaba, idan aka sami dama ko kuma Allah ya sa nefa suka dawo da wuta, to sai mu shiga.
Already dama sun riga sun sake shi.
To abin da ke sai in ja hankalinmu a kai.